Guys, guessed it, ku canka wane ne ya dawo training? Yanzu wani sai ya ce min Captain Bruno Magnifico Fernandes. Batun shine a hankali da sannu-sannu Manchester United tana ƙara ƙarfi gabanin sabuwar kakar da muke shirin shiga. Domin cewa Manchester United za mu gansa a UEFA Champions League, Captain Bruno Magnifico Fernandes ya dawo Carrington domin ci gaba da ɗaukar horo. Sannan Matheus Cunha, Mazraoui da kuma ɗan wasa Diogo Dalot. To amma fa Vini JR XR customized to 17 Pro Max ya koma atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk da dambaruwar da take faruwa a kasuwar cinikayyar 'yan wasa a wannan lokacin, Vini JR an gano su a filin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yau kenan. Kuma ma dai kamar haka daga can bayan aka gano ɗan wasa Luis Diaz shi ma ya koma ɗaukar horo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ana ta shirye-shiryen sabuwar kaka yayin da sabbin 'yan wasa suke komawa sabbin ƙungiyoyinsu. Haka aka gano Bernardo Silva yau shi ma cikin atisayen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan wasan ma ya maganta akan ƙungiyar na cewa yayi babban zaɓi wajen yanke hukuncin ƙungiyar da take mafi girma a tarihin ƙwallon ƙafa. Kuma cikin shirye-shiryen sabuwar kakan da ake ta yi, su Vini Jr ana ta fama da customize, haka Mac Allister shi ma ya je aka sake masa sabon aikin ƙofofin gashi. Ya kasance an masa da kyan gashin da zai kasance mun ga Mac Allister ya dawo da salo. Oh, shi yasa gasar cin kofin duniya muka ga Mac Allister da kwalkwal. Ashe shirinsa shine idan an tashi dawa sabuwar ya dawo da sabon salon aski ko kuma sabon salon tara gashi. Ku taya ni gano kan Mac Allister sosai, ban sani ba zuwa wannan lokacin ko aikin da aka yi kwalliya ta fara biyan kuɗin sa. Daga can filin atisayen mutanen Stamford Bridge an gano ɗan wasa Mykhailo Mudryk cikin tawaga. Sai ya kasance karo na farko bayan watanni 20 da ɗan wasan ya shafe lokacin da aka dakatar da shi daga buga ƙwallo. Yanzu ya samu damar kasancewa cikin rukunin tawagar 'yan wasan Chelsea wanda suka samu damar yin atisaye a yau. Wannan abin san barka ne da kuma fatan alkhairi ga ɗan wasan a wannan lokacin. Wannan abin san barka ne ga farin ciki ga ɗan wasan bayan watanni masu tsayi yanzu ya samu 'yancin doka ƙwallo wanda ya kasance an dakatar da banning inda aka yi masa. Kotu ta wanke sa daga hukuncin da ɗan wasan ke fuskanta. Wai ni anya babu wani sirri dangane da home away kit a wannan lokacin? Duk waɗanda suke amfani da rigarsa ta biyu, ma'ana rigar wasannin waje a pre-season ɗin, sai ka ga sun yi nasara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Man City, Manchester United da Chelsea. Ni wannan cece kucen citta yake bani tsakanin Mesut Ozil ɗin Arsenal da na Real Madrid, wanne ne fi kasancewa mafi hatsari da kuma mafi tasiri? 'Yan Madrid sun ce nasu, 'yan Arsenal sun ce nasu. To amma wannan stat ɗin sai ya kasance abin duba yayin da ya kasance Ozil a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a season guda uku, ma'ana kaka wasanni guda uku da yi, ya samar da assist guda 80. Amma dai a comment section maɗu tsakanin Ozil na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Ozil na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanne ne fi zama mafi hatsari da wajen creativity? A ku dakata mana, kada mu yaka da ku. Ku sauke wannan manhaja ta Predator. Predator app, a ciki suna sai da 1 gigabyte akan 300 ta MTN kuma tsawon kwana 30, validity na kwana 30. Kai, wannan gaskiya kyakkyawar dama ce. Suna da plans masu sauƙi wanda zaka iya amfani da su. Shi yasa na ajiye muku link ɗin application ɗin a comment section wanda zai kai ka Play Store ka sauke. Masu amfani da iPhone kuma akwai na website. Sannan a profile ɗinmu na TikTok ma ai nasa shi ma zaka iya amfani da shi kai tsaye kai ka zuwa Play Store domin sauke wannan manhaja. Da 300 ka ka samu 1 gigabyte tsawon kwana 30, 2 gigabyte 700 tsawon kwana 30, 3 gigabyte akan 1000 tsawon kwana 30, 5 gigabyte akan 1300 tsawon kwana 30. Kai, wannan abun ba za mu bari a bamu labari ba.